Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barkanku da sake saduwa da ni a cikin shirinmu na Tsantsan Budurci. Da fatan kowa yana lafiya. Ina godiya da yadda kuke bibiya ta har muka gama littafin Kibiyan Ajali, yanzu kuma muka fara Tsantsan Budurci. Na ga yadda ba kwa bibiya sosai, in littafin ne bai burge ku ba ko kuma akwai abin da kuke so a gyara, to sai ku gaya mini. Kuma na ga ba kwa comment sosai, gobe zan fara karanta comment ɗin mutane bi iznillah. To dai ina so na ji ra'ayinku ko za mu fara littafin yaƙi. Duk masu buƙatan interest ɗin littafin yaƙi ya mun magana a ƙasan wannan comment section saboda mu san yaya abin yake. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi. Ina jin daɗin yadda kuke bibiya ta a kowane lokaci da jinjina min da kuke. Na gode sosai sosai.
Labarin Tsantsar Butulci. Tsantsar Butulci babi na 5. Wani gumi ne ya tsinke wa Habibu cikin tashin hankali ya ɗago kansa ya zuba wa Sumayya idonsa jajir, gabanta ya faɗi ganin yadda duk ya birkice lokaci guda. Ƙasa ta yi da kanta, jikinta yana ɓari, miƙa mata wasiƙar cikin bada umarni ya ce, "Karanta min abin da yake cikin takardar nan." Cikin rashin fahimta Sumayya ta karɓi takardar ta fara karantawa. Wani gumi ne ya yanko mata lokacin da ta gama karantawa. Kuka ta fashe da shi tana gyaɗa kai kamar ɗan ƙadangaruwa, bakinta sai motsi yake, ta kasa cewa uku. Cikin wata irin tsawa ya ce, "Wani ɗan iska ne wannan?" Shiru Sumayya ta yi tana kuka. Habibu ya ɗaga hannunsa ya kai mata duka a fusace. Zama ta yi a gurin ta ɗora hannunta a bakinta. "Ba da ke nake ba ne?" Ya faɗa cikin ɓacin rai. "Wallahi yaya Habibu ban san shi ba, asali ma ban san daga ina takardar ta fito ba, wallahi ban san wanda ya aje min ita ba." Wani dukan ya ƙara kai mata a karo na biyu. Kamis ya saurin riƙe hannunsa ya ce, "Banda duka Habibu, ka bi ta a hankali mana." Fuske hannunsa yayi ya ce, "Ki faɗa min wane ne shi?" "Wallahi ban san ko waye ba, don Allah ka yi haƙuri," ta faɗa tana share hawaye. "Sumayya, wannan rayuwar kika jefa kanki ko? Wato ke kunnenki na ƙashi ne ko? Za a yi ta faɗa miki magana ki toshe kunnenki. Shikenan, hukunci ya tabbata a kanki. Ki je ki turo min saurayin naki, za mu zauna da shi. Tunda ya matsu da ke, ke ma kin matsu da shi, sai a yi muku auren kawai." Ya ƙarashe maganar yana haɗiye wani mugun ɗaci irin na ɓacin rai. Kuka take sosai ta rirriƙe masa ƙafafu tana faɗin, "Ka yarda da ni yayanmu, wallahi ban san da wannan wasiƙar ba, asali ma ni bana tsayawa da wani ɗa namiji saboda faɗan da kake mana kullum. Ka tambayi su Rabi'a ma ka je." "Babu wanda zan tambaya ne, na riga na gama magana ta, aure babu fashi sai an yi miki, dama shine cikar duk wata ƴa mace a duniya." Cikin kuka Sumayya ta ce, "Yaya Kamis, ka bashi haƙuri don Allah kaji, wallahi na yi rantsuwa ban san daga ina wasiƙar ta fito ba." Kamis ya sosa kansa cike da farin ciki, tabbas burinsa ya kusa cika akan Sumayya, ya san yana cewa zai aure ta za a bashi, don haka sai ya ce, "Ki kwantar da hankalinki kin ji ko Sumayya, zan yi bincike akan hakan, na san ba za ki aikata ba, ki je kawai zan rarrashe shi ya janye maganar." Sumayya ta miƙe jiki a sanye ta fita daga ɗakin. Habibu ya bi ta da kallo yana girgiza kai cikin baƙin ciki da damuwa. Kamis ya ce, "Ni fa ina ganin wannan abun ba na tada hankali ba ne. Dama yarinyar ta isa aure, saboda haka ana samun irin wannan in suka kai wannan matakin, saboda haka ka daina ɗaga hankalinka. Kamar yadda ka faɗa, ta turo saurayin nata sai a tsaida magana, idan kuma babu ni ina so sai a yi da ni." Habibu ya girgiza kai cikin damuwa ya ce, "Lamarin yaran nan yana bani mamaki wallahi. Wai har sun san aure da abin da ake yi a cikinsa, da gani wannan ma mugun ɗan iska ne. Duba don Allah yadda yake wasu maganganu na shashanci." Kamis ya sa dariya yana faɗin, "Ɗan iska irin ka ba? Ni ban ga wani iskanci ba a nan, gaskiya ce abin da ya faɗa." Habibu ya miƙe cikin ɓacin rai ya ce, "Ai halinka ne kai ma ba ku kintsa bakinku gurin mata sai ku tsaya kuna zantukan da ba su dace ba." Dariya sosai Kamis yake yi. Kwanan damuwa da baƙin ciki Habibu ya yi a ranar da ya juya ya juya wannan kalamai na cikin wasiƙar za su faɗo masa a rai. Wani irin kishi da damuwa sun dame shi. Wani abu ne ya zo ya tsaya masa a maƙogwaro, ya ƙi ya faɗa masa. Haka ya wayi gari cikin damuwa, shi kuwa Kamis cikin farin ciki ya tashi, kana ganin sa ka san bashi da damuwa. Bayan sun fito daga masallaci ne Habibu ya bi bayan su babansu ɗakinsa yana shakar faɗa masa abin da yake bakinsa. Ya san ba lallai ne ya yarda ba, amma shi yana ganin wannan ita ce maslaha. Ko da Habibu ya gama wasafa wa babansu abin da yake faruwa, Sai ya ga babu wata damuwa a tare da shi, murmushi ma yake yi. Shiru ɗakin yayi na wajen minti 5, kana Alhaji Madu ya ce, an zo gaɓar da zan yi magana a kai. Habibu, na ji daɗin hukuncin nan kuma ina alfahari da kai gurin ganin ka kare min martabata da ta iyalina. Tabbas ka zama ɗaya tamkar ɗa dubu. A zahirin gaskiya akwai wani ƙuduri a raina wanda ya daɗe shekara da shekaru, kuma wannan ƙuduri na akan ka yake. Ina fatan za ka yi min biyayya kamar ko da yaushe. Habibu ya ce, duk abin da ka umarce ni da shi zan yi, matuƙar bai saɓa wa addinin Allah ba. Alhaji Madu ya ce, alhamdulillahi, so nake ka aure Sumayya. Wani irin gingirin Habibu ya ji a kansa yi masa nauyi sosai. Ya ce, Alhaji, anya wannan lamari zai yiwu? Babu abin da zai hana shi yiwuwa Habibu, babu haramci idan ka auri yarinyar nan tunda ba ku sha nono ɗaya ba. Habibu ya girgiza kai fuskarsa da damuwa ya ce, ina tunanin halin da yarinyar za ta shiga matuƙar ta gane cewar ku ba iyayenta ba ne, kuma mu ba 'yan uwanta na jini ba ne. Alhaji Madu ya ce, na fi ka tunanin wannan abu domin ina tunanin zuwan wannan ranar. To amma ni akwai abin da nake hangowa a game da rayuwarsa. Habibu, kai ne nawa, ina kyautata zaton zaka riƙe min ita da mutunci da amana. Shiru Habibu yayi yana share gumi ya ce, haka ne Alhaji, bani da abin cewa a wannan al'amari sai dai in ce Allah ya sanya alkhairi a ciki. Alhaji Madu ya ce, amin ya rabe, na gode sosai, ina yi maka fatan alkhairi a rayuwarka. Ina fatan Allah ya sa ka ka haifi 'ya'ya masu albarka da biyayya. Habibu ya ce, amin Alhaji. Miƙewa ya zai fita, Alhaji Madu ya ce, ai yanzu za a yi ta ta kare, ka je ka kira min iyayenka da ita Sumayya. Habibu ya sauka ƙasa domin cika umarnin mahaifin nasa. A zuciyarsa yana ganin wannan abu da kamar wuya, wai gwauruwa da auren nesa. A zuciyarsa baya jin son Sumayya kuma baya jin ƙinta, shi dai gashi nan dai. Dukkaninsu suna zaune gaban Alhaji Madu, har da Sumayya tana kusa da shi, kanta a ƙasa, gabanta yana wata irin faɗuwa. Alhaji Madu ya yi gyaran murya kana ya ce, Alhamdulillahi, Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana da raina da lafiyata. Hausawa suka ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Babban abin da ya sa na tara ku a nan shine ina so in faɗa wa Sumayya wace ce ita saboda wani dalili na. Sumayya ta ɗago kai tana kallon sa, gabanta ya ci gaba da faɗuwa dub dub dub. Hajiya Zulaima jikinta sanyi ƙalau yayi, ta san dama dole akwai zuwan wannan ranar. Alhaji Madu ya kalli Sumayya ya ce, ya ke ‘yata ta ruwan sanyi, hakika ke ce mafi soyuwa a zuciya. Sumayya, Allah ya ɗora min son ki da tausayinki duk cikin 'ya'yan da na haifa. Ina so in warware miki wasu muhimmancin abubuwan da suka shafe ki. Ina fatan za ki ɗauki ƙaddarar ki ki rungume ta hannu bibbiyu, domin kin san da cewar kowane bawa yana tafe ne da tashi ƙaddarar, mai kyau ko mara kyau. Alhaji Madu ya ajiye maganar yana jan numfashi. Sumayya ta ɗago kanta tana kallonsa, idanunta suna zubar da wasu zafafan hawaye. Tun kafin ta ji maganar da babansu zai faɗa mata ta san ba mai daɗi ba ce. Kuka take sosai da sosai, ɗakin yi tsit. Alhaji Madu ya ci gaba da cewa, Sumayya, a zahirin gaskiya ni da kika ɗauka a matsayin mahaifinki ba ni na haife ki ba. Hakanan kuma Hajiya Zulaiba ita ce mahaifiyarki ba. Nan Alhaji Madu ya warware wa Sumayya yadda aka yi aka same ta har ta girma a hannunsu bata san wace ce ita ba. Su ban zaune Sumayya ta yi a gurin tana zazzara ido, in ta kalli wancan sai ta kalli wancan. A ɗakin duk ta firgice, manyansu su ne suke son labarin Sumayya, shi yasa ba su yi ta ba, irin su Rabi'a da Ummu Suwaiba da na ƙasa da su su ne suka gigita jin ashe Sumayya ba jinin su bace, tsintar ta aka yi. Miƙewa ta yi tana rangaji, jiri na ɗibar ta, ta kama hanya za ta fita daga ɗakin, da alama ba ta cikin hayyacinta. Tsallake mutane kawai take tana kallo suka bi ta da shi. Ta zo daidai gurin da Habibu yake zaune ta tsaya tana riƙe kanta. Ru ta afka jikinsa, ya yi saurin rungume ta a gegece, ya miƙe tsaye da ita a jikinsa. Yana kallon Awul ya ce, maza ka je ka fito da mota. Tashin hankali Sumayya ta sankami da farin mun ɗauka abin wasa ne, amma kuma sai muka ga kumfa na fitowa ta bakinta. Hankalin Alhaji Madu ya tashi, ainihin addu'o'i yake tofa mata.
Hajiya Zulai tana kuka take cewa, wannan magana Alhaji da ka sani baka faɗe ta ba, amma ban san manufarka ba, ina tsoron halin da yarinyar nan za ta shiga. Alhaji Madu ya ce, ki kwantar da hankalinki, komai zai zo da sauƙi insha Allah, ina da manufata akan haka da na yi. Jikinsa na tsuma ya sungume ta ya sauka ƙasa da ita, kai tsaye waje ya fita inda motarsa take ya nufa. Awwal ya gyara fakin ya shiga da ita a jikinsa. Awwal ya kunna mota za su tafi, sai ga Kamis ya taho a gigice ya zo ya buɗe motar ya shiga. Yana jin kamar ya ƙwace Sumayya daga hannun Habibu, amma babu fuska. Wani mugun kishin sani yake damunsa. Haka suka yi tafiyar babu mai cewa komai. Habibu yana ta aikin goge mata kumfar da take fitowa daga bakinta, shi kuwa Kamis banda aukin kallonta babu abin da yake. Dogon suma Sumayya ta yi wanda har sai da aka sa mata abin zuƙo numfashi awa 3 sannan numfashinta ya dawo daidai. Tun kafin ta buɗe idonta wasu hawaye suka fara zubo mata. Wannan ya tabbatarwa da Habibu cewar ta dawo cikin hayyacinta. Kiran sunanta yi cikin taushin murya, ta buɗe idonta tana kallon sa hawaye jage-jage. Ki yi shiru ki bar kukan nan da kike yi domin zai iya janyo miki wani ciwon. Ki ɗauki kaddarar ki, wannan ba yana nufin cewar mun cire ki daga cikin mu ba. Ko an gano iyayenki ko ba a gano su ba, kina nan a matsayin yar uwarmu kuma ya ga Alhaji Madu Gwadabe. Saboda haka babu wani bambanci da zaki gani ko wani sauyi insha Allahu. Ki riƙe a zuciyarki cewar ba dan a tozarta ki aka faɗa miki wannan maganar ba. Farinta shine alkhairi a gare ki. Shiru ta yi tana zubar da hawaye, ta rasa wani irin tunani za ta yi. Kwakwalwarta duk ta toshe, ita duniyar ma gaba ɗaya ba ta yi mata daɗi ba. Duk maganganun da Habibu yake wasu ba ta fahimtar su. Kamis ne ya zauna kusa da kafafunta ya riƙe hannunta yana murzawa cikin sigar rarrashi ya ce, Sumi, ki yi haƙuri kin ji ko? Ba na son kina kuka kin ji ko? Matuƙar muna raye ba za ki wulaƙanta ba insha Allahu. Na yi miki alƙawarin duk inda iyayenki suke zan shiga in fita in nemo miki su. Wannan magana da Kamis ya yi ta sanya zuciyar Sumayya sanyi. Tana kuka ta ce, yayi Kamis, ka yi min alƙawari ko? Daga kan sai yana murza mata hannu. Habibu duk bai lura ba ya ce, ki goge hawayenki, ni ma zan taya Kamis mu je mu nemo miki su, amma sai kin kwantar da hankalinki. Sumayya ta goge hawayenta tana sauke ajiyar zuciya. Habibu ya kalli Kamis yana faɗin, bari in je in kira likita ya zo ya duba jikin nata mu tafi gida. Daga kai kawai Kamis ya yi domin ba zai iya magana ba, muryar shi za ta iya tona masa asiri. Habibu yana fita Kamis ya ƙara matsawa jikin Sumayya sosai yana goge mata hawayen fuskarta. A wayance ya ɗora hannunsa a ƙirjinta wai yana gyara mata hijab. Sumayya ta tura hannunsa tana ƙoƙarin miƙewa zaune, ya taimaka mata ta zauna. Karyar da kai yayi ya ce, Sumi, akwai abin da nake so in faɗa miki dama. Sumayya ta ce, ina jin ka yaya Kamis. Lumshe ido yayi cikin sigar yaudara ya ce, wallahi ina matuƙar ƙaunar ki, ina matuƙar son ki da tausayin ki a rayuwata. Ina so ki yarda da ni ki aure ni. Wani irin kallo Sumayya ta yi masa tana girgiza kai, bata yi mamaki ba domin ta daɗe tana kallon so da ƙaunarsa a ƙwayar idonsa, yayin da ita kuma ba ta jin son sa ko guda ɗaya a cikin ranta. Kamis ya ce, idan kin amince kai zan yi wa Alhaji magana sai a tsaida mana rana kamar ta su Rabi'a. Girgiza kai ta yi kawai ta ce, ka bari in yi shawara. Kamis ya ce, shikenan, ina fata ki yi shawarta alkhairi, amma akwai abin da nake so in faɗa miki, ki kula akwai shine ki kula da Habibu domin baya ƙaunar ki. Duk wannan maganganun da yake miki daɗin baki yake miki, cutar ki zai, kar ki ƙara yarda da shi yana taɓa miki jiki, domin lokacin da kika suma ma shine ya ɗauko ki a mota ya dinga taɓa miki nonon ki. Ni ne na hana shi, na ce ya ji tsoron Allah domin yana kallon sa. Sumayya ranta ya ɓace, idan da akwai abin da ta tsana a duniya bai wuce a taɓa mata ƙirji ba. Ta tsani namiji ya kalle mata ƙirji. Shi yasa kullum cikin hijabi take. Wato yanzu yaya Habibu dan ya san ba su haɗa dangantaka da komai ba shine yake taɓa ta. Lallai dole ta yi taka tsantsan da samarin gidan kar su lalata mata rayuwa. Wannan shawarar zuciyarta take bata. Habibu ya shigo tare da likita ya duba ta sosai ya sallame ta. Suka tafi gida. Habibu shi ke tuka motar saboda Awul ya tafi kasuwa. An dame shi da waya.
To shi ma Habibu yanzu haka jiransa ake a kasuwarsu. Akwai wasu baƙi da za su sallama kuma za su fara raba kaya a shaguna, sai waya ake masa. Duk yana kallon irin shishshigewar da Kamis yake yi wa Sumayya. Girgiza kai yayi kawai, yana so ya fuskanci wani abu daga gurin Kamis ɗin. Murmushi kawai yayi a zuciyarsa har suka je gida. Sumayya ta kasa sakewa a gidan su kuku, kullum babu walwala. Idan ta hau sama gurin babansu, nan ma ba ta daɗewa take saukowa. Kowa ya fuskanci sauyi a gurinta. Haka dai suka ci gaba da tafiya da ita, babu wanda ya nuna mata sauyi ko bambanci. Matan gidan da yaran gidan, ita ce kawai ta kasa sakewa. Bayan sati 3 da faruwa al'amarin, Sumayya ta saki jikinta har ta fara mantawa, sai dai idan ta tuno da cewar ita ba wata tsiya bace kuma bata da iyaye, sai ta shiga ɗaki ta yi ta kuka ta gode wa Allah. Ranar Lahadi da safe Alhaji Madu ya sa aka kira masa ita, ta je ta gaida shi, ta zauna kusa da shi kanta a ƙasa. Kafin ya faɗa mata dalilin kiran, sai da ya ja ta da wasa kamar yadda ya saba, sannan ya ce, "Sumayya, ina so in aurar da ke kamar yadda zan aurar da su Rabi'a. Ina fatan zaki zauna lafiya da mijinki." Cikin faɗuwar gaba ta ɗago kanta tana kallonsa ta ce, "Babanmu, wane ne mijin? Ni da bani da tsayayyen saurayi, ni kan bana son Kamis babanmu." Murmushi ya ce, "Ashe akwai maganar Kamis a ƙasa, Sumayya?" Daga kai ta yi ta ce, "Kwanaki ya ce wai yana so na zai aure ni." Alhaji Madu ya sa dariya yana faɗin, "Shine baki faɗa min ba?" Sumayya ta sunkuyar da kanta, gabanta yana faɗuwa. Alhaji Madu ya ce, "Na riga na daɗe da wani buri na a raina, da babu wannan burin da babu abin da zai hana ni aurar da ke ga Kamis domin nagartarsa, amma kash, duk nagartarsa bai kai Habibu ba. Ina matuƙar so in gana aurar da ke ga yaron kirki Habibu." Dafa ƙirjinta ta yi tana zazzara ido, bakinta na karkarwa, ta ce, "Wani Habibu kake nufi babanmu?" Murmushi yayi ya ce, "Ina da wani Habibu ne bayan nawa?" Sumayya ta gegece sosai tana faɗin, "Don Allah babanmu ka janye maganar nan, ka yi rai babanmu, yaya Habibu ba tsaran aure na ba ne, yaya Habibu yayana ne, ba zan iya rayuwar aure da shi ba." Ganin yadda ta gigice sa Alhaji Madu kwantar mata da hankali gami da yi mata misalai da, amma Sumayya ta kasa fahimtar komai, kuka kawai take. Lallaɓa ta yi ya ce ta daina kuka, zai yi tunanin janye maganar, ta kwantar da hankalinta. Sumayya ta shiga kunci da damuwa, tana ganin kamar bata da gata, shi yasa za a yi mata auren dole. Ita a ganinta da ta auri Habibu gwara ta auri Kamis sau dubu, domin tana ganin shi ya fi Habibu sakin fuska, kuma shi ya furta yana son ta da bakinsa, saɓanin Habibu da tun da suka dawo daga asibiti wata magana ba ta ƙara haɗa ta da shi ba, tsakaninta da shi sai gaisuwa ce kawai. Wata rana ma in ta gaida shi baya amsawa. Tana ganin Habibu ba zai iya kula da ita ba saboda shi babu abin da ya sa a gaba sai harkar kasuwancinsa. Jin Alhaji Madu bai ƙara tayar mata da maganar bai sa ta kwantar da hankalinta. Aka ci gaba da sabgogin bikin Sarabi'a da ita wanda ya rage saura 'yan kwanaki. Yawan zirga-zirgar da suke ne ya sa bai samu zama da mahaifin nasa ba, sai ana saura sati ɗaya ɗaurin aure suka zauna a ɗakin Alhaji Madu suna tattaunawa maganar katin ɗaurin auren. Ya ɗauka yana dubawa. Sunan shi ne a sama, shi da Sumayya, sai na Suwaiba da angonta, sai na Rabi'a ita ma da angonta. Nan ya sauko daga saman da katukan a hannunsa. Abdulsamadu ya bayyana ya ce ya je ya rarraba wa mutane. Hajiya Gaje ta karɓa ta ba wasu Hajiya Zule, kowa ya raba wa danginsa. Nan yaran gidan suka ga sunan Sumayya cikin katin ita da yayansu. Mamaki suka dinga yi sosai, daga bisani suka yi shiru da bakinsu. Sumayya na makaranta lokacin tana dawowa suka haɗu da Abdulsamadu da katin a hannunsa, sai ta karɓa tana dubawa. Abinda ta gani ya gigita ta. Zubewa ta yi a gurin ta suma, wanda ya yi daidai da shigowar Kamis sauran. Ganin abin da yake faruwa ya sa bai yi wata wata bai ɗauki Sumayya. Abdul ya bi bayansa suka hau sama. Dama ɗakin Habibu ya shiga da ita, lokacin baya ciki. Abdul ya je ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi ya watsa mata. Ta sauke ajiyar zuciya ganin ta farfaɗo. Abdul ya sauka ƙasa da sauri domin faɗa wa yaya Habibu abin da yake faruwa. Katin ɗaurin auren Sumayya ta nuna wa Kamis tana wani irin kuka mai ban tausayi. Kamis ya karanta ya fi sau 10, wani zazzafan gumi yana zubo masa. Wato shi za a munafurta kenan. Tabbas shi ma akwai nasa shirin, in sun san wata ba su san wata ba. Rarrashin Sumayya yake sosai ya ce, "Ki kwantar da hankalinki. Wannan aure in dai ina raye ba za a ɗaura miki shi da wannan azzalumin mutumin da baya ƙaunar ki ba. Zan tsaya miki tsayin daka gurin kwatar 'yancinki. Zan gudu da ke in ɓoye ki, sai ƙura ta rafa sai in dawo da ke.
Ko kuma mu je a ɗaura mana aure tare, in ɓoye ki inda ba za su ganki ba. Ina fatan kin yarda da wannan shawarar tawa. Sumayya ta ɗaga kai tana wa Kamis godiya, ta amince ya gudu da ita. Idan an ga bata nan, ai dole a haƙura da ɗaurin auren. Habibu ne ya shigo ya ga Kamis kusa da Sumayya, ya nemi mata magana ƙasa-ƙasa, ko me yake cewa oho. So mu yi saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.